To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da ko da wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ta Litinin wanda ya daidai da 24 ga watan biyu na wannan sabuwar shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Da ni za ku kasance. Wannan lokaci, wato wannan shiri, shiri ne wanda yake shiga lungu da saƙo ya zaƙulo muku dukkan al'amari da yake faruwa a harkar wasan damben gargajiya, birni ko ƙauye. Kuma wannan shiri yakan tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan shiga ya zaƙulo masu kallon dambe, kuma yakan kawo muku wasannin dambe wanda ake fafatawa a ko'ina, birni da ƙauye. To wannan shiri a wannan rana za mu kawo muku abin da ke faruwa musamman ga ɗan wasanmu, wato Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Shagon Bahagon 'Yan Sanda dai an ce wa man ƙaddarallahu haƙƙon ƙadarihi, wato ƙaddara musulmi ta kaci. Kuma in ta ci kafuri, haka 'yan dambe dai suka ce, wato kirarin 'yan dambe kenan. To wannan lokaci idan kuka biyo mu a wannan tasha tamu mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube, haka kuma a Facebook Matatar Gaskiya, a TikTok Matatar Gaskiya, haka a Instagram ma Matatar Gaskiya. Duka za ku ga irin waɗannan shirye-shirye da kuma wasannin damben gargajiya da kuma firarraki da muke kawo muku. To wannan shiri shiri ne wanda zai yanzu zai zaƙulo muku ya gaya muku gaskiyar abin da ke faruwa. Kamar da muka gaya muku, ƙaddara musulmi ta ci, kuma duk abin da kaga Allah ya rubuta wa bawa to sai ya faru da shi tun daga ranar da Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi. Allah ya rubuta masa abin da zai faru da shi, ƙaddararsa da kuma koma me zai faru da shi, Allah ya riga ya rubuta masa. Da haka duk abin da ya faru da kai daga Allah subhanahu ta'ala ne, Allah ya rubuta wannan abin zai faru da kai. Da haka masu kallon mu kudu, arewa da gurmaɗa, ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ji gaskiyar abin da ke faruwa. Kamar yadda kuka sani, wani bidiyo yana yawo wanda mai girma mai daraja, wato mai gidan damben diye-diye Ali Zuma ɗan Yabo na Bala Shagari na Altine Shehu Kajiji, inda yake bayanin rasuwar wani babban amininsa wanda yana taimaka masa a harkar kula da gidan dambensa, shine Shago ɗan Sanda. Shago ɗan Sanda kuwa aminin Ali Zuma ne, wanda yana cikin wanda suke taimaka Ali Zuma a harkar gidan dambensa. Sai Allah ya yi wa Shago ɗan Sanda rasuwa. Ali Zuma ya fito ya masa ta'aziyya, ya yi ta'aziyya ga 'yan uwan Ali Zuma da 'yan uwan Shago 'yan Sanda ga kuma aminan Shago 'yan Sanda da duka 'yan uwa musulmi. Ya ce Allah ya yi wa Shago 'yan Sanda rasuwa, Shago 'yan Sanda rasuwa kuwa, Shago 'yan Sanda kuwa yana ji da shi, ko 'yan uwansa ba su kai shi takaicin rasuwar Shago 'yan Sanda ba. Shi Shago ɗan Sanda ɗan sanda ne mai kallon dambe wanda yake taimakawa ƙungiyar dambe musamman gidan Ali Zuma. To mutane sai suka kasa fahimta, sai suke cewa Bahagon 'yan Sanda ne ya rasu. To ba Bahagon 'yan Sanda ne ya rasu ba. Shago ɗan Sanda shine Allah ya masa rasuwa, kuma muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi, Allah ya ji kansa, Allah kuma ya albarkaci abin da ya bari. Shi dai Shago 'yan Sanda, Shago ɗan Sanda kamar yadda kuka sani mai kallon dambe ne a diye-diye, kuma kamar yadda na gaya muku yana taimakawa Ali Zuma musamman a harkar gidan dambensa, kuma aminin Ali Zuma ne, ni ma kaina na san shi mutumin kirki ne. To ta'aziyar da Ali Zuma ya fito a yanar gizo sai mutane suka kasa fahimta, sai suke cewa Bahagon 'yan Sanda, shi kuma Ali Zuma yana nufin Shago ɗan Sanda wanda Allah ya masa rasuwa. Kamar yadda na gaya muku, ba shagon Bahagon 'yan Sanda ne ya rasu ba. Shago ɗan Sanda wanda yake gidan Ali Zuma yake kallon dambe a diye wanda yake Abuja shine Allah ya rasuwa, ba Bahagon 'yan Sanda ba. Ba Bahagon 'yan Sanda ne ya rasu ba, Shago ɗan Sanda ne Allah ya masa rasuwa, kuma muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. To kamar yadda kuka sani, masu kiran mu a yanar gizo, masu kiran mu a ko'ina, Masu kiran mu ta waya cewa ai an ce Bahagon 'yan sanda, wato baƙin Bahago wanda ke bugawa Jamus dambe, Allah ya masa rasuwa, ba haka bane. Abin da ya faru da Bahagon 'yan sanda, 'yan sanda masu daraja, 'yan sandanmu na Najeriya, kun san ba sa aiki da kai, ba sa aiki wato ba sa aiki ba tare da bincike ba. Dole sai sun yi bincike, suna aiki ne da kwakwalwarsu, suna aiki ne da experience da Allah ya ba su, suna aiki ne da basirar da Allah ya ba su. To suna nan suna bincike. Idan kuma sun gama bincike akan abin da ya faru da Bahagon 'yan sanda, za su fito su gaya wa duniya cewa ga abin da ya faru, ga abin da Bahagon 'yan sanda ya faru da shi. Za su gaya duniya don 'yan sandanmu ba jahilai ba ne, 'yan sandanmu masu ilimi ne, 'yan sandanmu masu hankali ne. Kan wasu su ce wai a 'yan sanda su da suka kashe Bahagon 'yan sanda. A'a, 'yan sandanmu masu hankali ne, 'yan sandanmu masu ilimi ne, 'yan sandanmu kuma masu bincike ne. Muna da department department ƙwararru a Najeriya wanda yake sun ƙware, ba sa abu da molanka, suna abu ne da ilimi, suna abu ne da basira, suna abu ne da hikima. Don haka 'yan sandanmu suna kan bincike akan abin da yake ya faru da Bahagon 'yan sanda, kuma mu kanmu muna jiran su 'yan sanda su fitar da gaskiyar abin da ya faru da Bahagon 'yan sanda. Abubuwan da ake cewa ya aikata gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, 'yan sanda su za su fitar da gaskiyar abin da yake faru. Kuma har yanzu 'yan sandanmu masu daraja ba su fitar mana da gaskiyar abin da yake faru. Kamar yadda na gaya muku, ba sa aiki da molanka. Don haka masu kallo, masu kallon mu a duniya, masu bibiyan mu a tashoshin mu na YouTube, Bahagon 'yan sanda bai rasu ba. 'Yan sandanmu ba sa kashe mutane. 'Yan sandanmu ba sa kashe mutane. 'Yan sandanmu suna bincike ne cikin hikima, cikin basira, su fitar da gaskiyar abin da ke faruwa. Don haka shagon Bahagon 'yan sanda yana nan da a raye da lafiyarsa, cikin ƙoshin lafiya, ba tare da wani abu ya faru da shi ba, kamar yadda wasu suke yaɗawa cewa Bahagon 'yan sanda ya rasu, Bahagon 'yan sanda ya rasu, Bahagon 'yan sanda ya rasu. Bahagon 'yan sanda bai rasu ba, yana nan. 'Yan sandanmu masu daraja suna bincike, kuma idan sun gama bincikensu za su gaya wa duniya abin da ke faruwa. Mu ma kuma mu ɗauko mu kawo muku abin da ke faruwa. Yanzu ba za mu ce muku wai a'a Bahagon 'yan sanda a'a ya aikata wannan laifi ba, a'a bai aikata ba. 'Yan sandanmu sai sun gama bincike, sai sun gama bincike sun fitar da gaskiyar abin da ya faru kafin mu ma sai mu gaya muku. Da haka kamar yadda muka gaya muku, Bahagon 'yan sanda bai rasu ba, yana nan da rai. Kuma shago ɗan sanda wanda yake birnin tarayya Abuja shine Allah ya rasuwa, ba Bahagon 'yan sanda ba. Bahagon 'yan sanda yana nan cikin ƙoshin lafiya, cikin ƙoshin lafiya. 'Yan sandanmu masu girma, masu daraja, musamman kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano mai mutunci mai daraja, suna nan suna bincike, kuma za su fitar da dukkan abin da gaskiyar abin da ke faruwa. Kamar yadda na gaya muku, ba su aiki da molanka, suna aiki ne cikin hikima, cikin basira. Muna da department daban-daban masu bincike, masu binciken manyan laifuffuka ne da dukkan wasu sashi na bincike. 'Yan sandanmu a Najeriya suna nan a ƙwararru ne kuma. Don haka wanda suke yada Bahagon 'yan sanda ya rasu, Bahagon 'yan sanda ya rasu, Bahagon 'yan sanda bai rasu ba. Bahagon 'yan sanda yana nan cikin ƙoshin lafiya, yana nan cikin ƙoshin lafiya, yana nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma abin da ya faru yanzu ba za mu fito mu ce muku wai a'a ga abin da ya faru ba, a'a Bahagon 'yan sanda ya aikata wannan laifi, a'a Bahagon 'yan sanda bai aikata wannan laifi ba. Sai 'yan sandan mu sun gama bincike, su za su fitar da gaskiyar abin da ya faru. Amma mutuwar da Ali Zuma mai girma, Ali Zuma mai gidan damben Diye, wanda mutane suka kasa fahimta na ta'aziyar da na rasuwar amininsa Shago ɗan sanda wanda yake birnin tarayya Abuja, wanda Allah ya masa rasuwa, to ba Bahagon 'yan sanda ne ya rasuwa fa. Shago ɗan sanda shine Allah ya wa rasuwa. Ina ƙara maimaita muku, Shago ɗan sanda shine Allah ya wa rasuwa, ba Bahagon 'yan sanda ba.
Bahagon 'yan sanda, kamar yadda na ƙara maimaita muku, yana nan cikin ƙoshin lafiya, kuma insha Allahu rabbi in jami'anmu na 'yan sanda ƙwararru sun gama bincike za su fitar muku da gaskiyar abin da ya faru. Don haka ku daina yaɗa cewa Bahagon 'yan sanda ya rasu. 'Yan sandanmu ba sa kashe mutum. 'Yan sandanmu ba sa kashe mutum. 'Yan sandanmu suna bincike ne, kuma sai sun gama bincike kotu suke ɗauka su miƙa. Ba sa kashe mutum, suna ɗauka ne idan ma mutum ya yi laifin da za ya cancanta a kashe shi, kotu ce take yanke hukuncin kisa, ba 'yan sanda ba. Kotu ita take yanke wa mutum hukuncin kisa idan ya cancanta, ya yi cancanta ya yi abin kisa, ba ɗan sanda ba. 'Yan sandanmu bincike suke, su kuma su miƙa wa kotu. Da haka masu kallo ku shaida, Bahagon 'yan sanda yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya, ba Bahagon 'yan sanda ne ya rasu ba, Shago ɗan sanda ne Allah ya rasu ba. Don haka masu kallo ku ci gaba da bin mu domin kawo muku irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da binciko dukkan abin da yake faruwa al'amuran da ya shafi wasan damben gargajiya, birni ko ƙauye, da kuma firarraki da muke kawo muku a wannan zaure namu. Don haka masu kallo za mu kawo muku, wato a yanzu haka muna jihar Katsina, kuma za mu kawo muku wasanni na jihar Katsina da dukkan abin da yake faruwa na wasanni a jihar Katsina daga nan har ranar da za a rufe azumi a wannan gidan dambe na Aminu Nastan Dambe da ke jihar Katsina, wanda yake Open Theater da ke jihar Katsina Dukku. Masu kallo muna godiya da lokutan da kuke ba mu da kuma bibiyarmu da kuke a kowane lokaci. Jami'an 'yan sandanmu mune muku godiya da ƙwarewa da kuke yi ta aiki da kuma ƙwarewa da kuke yi na bincike. Mune muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Kun nuna mana ku ƙwararru ne, kuma kuna nuna mana ku jajirtattu ne a kowane lokaci. Muna godiya jami'an 'yan sandanmu na Najeriya da al'umma gaba ɗaya. Masu kallo ku ci gaba da biyo mu a kowane lokaci kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba. Sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.